Bismillahirrahmanirrahim. Haɗin kai, babi na 10. Gaba ɗaya da yake dare ne, duk kusan layin wasu da dama sun ji ni, amma da yake ba wasu Hausawa ba ne ba, ba su san me nake cewa ba. Shi kanshi wanda nake yi domin sa bai ji ba. Gani na ma an kawo masa lemu yana kurɓa yana shafa sumarsa. Ɗagowa ya yi kaɗan, sai da na firgita da kyansa. Wannan ai ɗan Bature ya fi shi, amma suna mugun kama. Wata budurwa na gani ita ma zuƙeƙiyar gaske, fara tas, ta zo ta rungume shi ta baya. A fili na ce na shiga uku, ka ga tsinanniya karuwa, anya wannan ko dai matarsa ce? Wash na dafa ƙirjina. Kishinta na ji na ƙara ƙwallawa da ƙarfi, ina nuna ta da yatsa. Ke mayya matsa daga jikinsa, mijina ne, arniya, arniya, Allah ya tsine miki. Na ƙara tsalle kamar zararriya, na ɗane ƙarfen jikin korido ɗin na ce mayya, ke uwarki ina mata daƙuwa kuwa? Allah ya sa karaf ta hango ni, ban haƙura ba na ce karɓi nan ungo, na ƙara mata zagi da tafin hannuna, ambula daƙuwa. Ƙirjinta ta dafe kamar ta ga aljana ta yi wa namijin nuni da ya kalli aljana a sama can gidan, ai kuwa ya kallo wajena. Gabana ya yi mugun bugawa daram, kamar ɗan Bature. Amma ina wannan ya take ɗan Bature na kyan fata saboda hutu ya ratsa shi. Na tabbatar da ɗan Bature ne ya samu hutu haka, to ya ninka wannan komai. To me ma zai kawo shi Legas? Haka na dake na nuna shi da yatsa sannan na sarƙe yatsuna ƙananan biyu ma'anar aure. Ido ya zaro. Kiss na yi masa ta iska sannan na hura masa ta iska. Dariya ta kama shi sai ya yi alama shi ma ya cafke ya liƙa a zuciyarsa. Dariya na ƙyalƙyale da ita na tafa masa, sannan na ɗaga masa babban yatsa irin good. Tunawa na yi ina da aure fa sai na fara istighfari. Budurwa ce ta dinga kwasar dariya tana ganin haukata. Ga ni 'yar yarinya ta ce kawai irin 'yan iskan yaran nan ne kawai, 'ya'yan masu kuɗi fasikai. Shi ma haka ya yi tunani. Sai na ga sun koma ciki. Matar ta fice shi kuma ya gyara labulensa tare da kashe light alamar ya kwanta. Ban taɓa samun jin daɗi irin wannan ba tun da nake a duniya, sai lokacin da muke tare da ɗan Baturena. Fes na yi barci na tashi. Ina yin sallah da azkar na ƙara leƙawa ta ƙofar da ke ɗakina ta baya ko zan ga mai kama da ɗan Bature, amma ban gan shi ba. Gani na ma an rufe windo ɗin ruf. Jiki ba lakka na wuce kicin inda na iske ma ta fara aikin. Na gaishe ta muka ci gaba da aikinmu. Ina ta faman tunanin ɗan Bature da mutumin jiya mai kama da shi. Bayan na gama komai na yi shirin makaranta na wuce. Su ma da yaranta duk sun wuce ofis, su ma ba zama. Karatuna nake yi sosai. Yau ma daidai lokacin jiya da dare na ga mai kama da mijina ya sake fitowa yana shan iska. Direct window na yake ta faman kallo. Kwatsam na sake ni ma fitowa. Hannu na ɗaga masa shi ma ya ɗago min yana murmushi. Alama ya min wai na sauko na zagayo gidansu. Kafaɗa na maƙale na ce sai dai shi ya zo. Ƙatuwar fefa ta zane ya ɗauko ya min rubutu da babban baƙi. "Your name please?" Ni ma na rubuta na nuna masa ya karanta Fadila. Hausa girl ko? Ya sake nuna min ni ma na ce eh, ashe kana jin Hausa. Ya ce eh, babanmu Bahaushe ne mun zauna a Kano, Adamawa, Jigawa duk gidanmu kowa na jin Hausa. Na ce to ya yi kyau. A haka muka dinga hira sosai cike da nishaɗi. Ina magana da mai kama da mijina. Yau mun kwashe kusan sati 3 kullum sai mun yi hira da wannan mutumin, wanda ya ce min sunansa Dr. Who ake ce masa. Kowa na tambaya Dr. Who za a nuna min shi da gidansu. Sosai muka saba da juna. Amma dare ɗaya ya nuna min manufarsa, yana so ya yi sex da ni, shi manemin mata ne. Tun daga lokacin na ji ba na son sa na tsane shi. Ba wani ɓoye-ɓoye ya zo wajena har gidan Ijoma ya faɗa min halayensa da niyyarsa a kaina. Zuwansa wajena biyar tun da na ga ba mutumin kirki ba ne, na daina sauraron sa. Amma kuma sai suna matuƙar kama da ɗan Bature. Ijoma ta yi mamakin alaƙata da yaron masu kuɗi haka, wanda babu kamar su a Lagos. Ji ake yi da su kowa ya san da zamansu. Yau Sunday, kowa yana gida. Yau Amaka za ta kawo mana saurayinta ɗan Rivers wanda tare suka yi karatu a Turai, kuma shi za ta aura. Sosai aka shirya masa liyafa. Matashin Ibo mai kuɗi gurjeje da shi ƙaton arne. Ya zo ni na yi serving nasa abinci, wanda sai kallona yake yi kamar maye. Sylvester sunansa, ma ta bar falon.
Emmanuella ba ta nan. Amaka ta miƙe ta ce bari ta ɗauko wayarta za ta kira Emmanuella ta zo ta ga mijinta. Yana ganin haka ya matso kusa da ni yana faɗa min, wai yanzu ni yake so na fi matar da zai aura Amaka kyau. Amaka karaf a kunnenta, da ihu ta ƙaraso tare da rufe ni da duka. Evil Hausa girl! Sylvester da sauri ya bar gidanta. Amaka ta ce za mu haɗu da kai, I will kill you. Ma ta fito ta ji labari haka ta dinga zagina tana hararata. Da ƙyar na ba su haƙuri suka haƙura wai laifina ne. Bayan sati 2 Emmanuella ta kawo nata Richard wanda za ta aura. A gaban kowa ya dinga min sigina. Ranar kaca-kaca suka ɓata da saurayinta. Ni ma Ma ta ce you again, ta fara min gorin abubuwan da suka mun, wai na ci amana. Suka kama ni suka yi min dukan kawo wuƙa. Na ji jiki duk sun kumbura min jiki. Ranar ma ta bani ragowar kuɗin aikina ta sallame ni. Duk abin da suka siya min na kayan sawa da kayan kwalliya sai da suka cika min akwati biyu da komai, ba su ƙwace ba. Suka sa ni a taxi suka ce na tafi gidan ubana. Ba zan zauna musu a gida ba. School kuma ina level 1 second semester. Suka ce na je na ci gaba da zuwa har na gama level 1 na biya wa kaina sauran shekarun. Ko na tsaya iya nan. Kwatsam Atine ta gan ni da kaya niƙi-niƙi cike da ɓacin rai kamar zan yi kuka. Atine ta ce kar ki yi kuka faɗa min mene ne ya faru, na san ba ki da laifi Fadila. Abin da ya faru na kwashe na sanar mata. Ta ce to ƙyale su, idan sun gane gaskiya za su neme ki. Na tabbatar babu wanda zai zauna da ke ba ki shiga ransa ba Fadila. Zaman mu shar ni da Atine mu yi hirarmu. Kwana 3 tsakani Ma da yaranta su Amaka suka ga amfanina a gidan. Suka gane gaskiya ba ni da laifi mazan ne masu laifi maciya amana. Wayar Atine ce ta yi ƙara. Ma ce da kanta ta neme ta. Tana ɗagawa ta ba ta haƙuri ta ce sun gane gaskiya. Da Allah a sa ni a taxi da kayana na koma. Murna da farin ciki ya kama ni saboda na ji daɗin zama da su, ga kyautata min da suke yi, in yi abin da nake so kamar gidana, wanda musulmanmu ba za su zauna da 'yar haka ba, bare har a wani sa ni a yunibasiti. Kuma ba na so na daina ganin Dr. Who mai kama da ɗan Bature. Inda yake burge ni yanda za ka san wayayye ne, idan ya nemi ku yi fasikanci kika ce no to ba zai miki dole ba, kuma ba zai ƙara miki zancen sex ba, sannan ba zai fasa mu'amala ta mutunci da ke ba. Ta nan za ka san Dr. Who ya gama wayewa ba ya dole, sannan kyauta da mutuntawa zai miki, saɓanin wasu mazan wanda idan ba wani abu za su samu wajen mace ba, to fa ba ruwansu da ke. A ranar Atine ta kai ni again gidan Ma da kayana. Suka tarairaye ni tare da ba ni haƙuri a kan abin da ya faru. Na ce ba matsala. Atine ta sha kyautar atamfa mai tsada turmi guda da kuɗi masu kauri. Dr. Who bai san ni 'yar aiki ba ce, amma yana mamakin musulma a gidan arna. Sai daga baya ya ji labari. Ba ƙaramin mamaki ya yi ba jin wai ni mai kyau haka a matsayin 'yar aiki, bayan masu kyau da dama ga su nan a kan son kuɗi sai karuwanci suke yi suna zama hamshaƙan masu kuɗi. Sai ka ga mace tana hawa dalleliyar mota, wanda gidansu gawayin girki ake siyarwa Makka duk shekara ana ɗaukar fis ana sawa don kawai a burge mutane an je Makka da kuɗin haram, an yi shawagi an dawo. Allah ya shirya. Bayan na dawo da sati 2 Emmanuella da Amaka suka koma London abinsu. Daga ni sai Ma muke rayuwa, kowa yana addininsa. Ga school ɗina ina zuwa ina karatuna. Daga makaranta na dawo a gajiye, Ma tana wajen aiki ba ta dawo ba. Wanka na yi tare da sa gawun mara nauyi iya gwiwa. Zama da arna har na fara koya ni ma. Kwanciya na yi na huta. Wani cikin securities ne ya zo ya ce wai na zo in ji Dr. Who. A wata arniyar mota ya zo sanye cikin kayan likitoci. Na sa hijab na je. Bai fito daga mota ba ya sauke gilas muka gaisa. Ya ce masu hijab ga shi, ya miƙo min wata leda cike take da snacks sai ice cream. Godiya na yi na karɓa. Bai jira na ce komai ba ya ja motarsa ya tafi. Na koma cikin gida ina ɗaukar abin da nake so ina ci. Satina 3 da dawowa mijin Ijoma ya fara sha'awata a gidan, yanda ya ga ina kwalliya da gyara kaina. Kullum muka haɗu sai ya faki idon matarsa ya dinga min maganganun batsa, na masa magana ya ƙi ji, ba yanda zan yi da shi. Idan ya ga Ijoma ba ta nan sai ya dawo gida daga ofis ya takura wa rayuwata, har school bi na yake yi. Ni kuma ina tsoro na kasa sanar wa Ma, ya ce idan na faɗa zai ɓatar da ni. Gajiya na yi saboda ina kicin ya shigo ya fara shafa min mazaunai, ina guduwa tuni na fara hawaye ina faɗa masa ina da aure, amma ya ƙi ji. Kicifis sai ga Ma ta faɗo kicin.
Ina kuka nake faɗa mata ba laifina ba ne wallahi gwara ma ta sallame ni, tunda matsala nake zamar mata a gida. Ƙarshe na ce na tsani gidan baki ɗaya, saboda cin mutuncin aurena da ya yi, ba zan yafe masa ba.
Ma ta san ba ni da laifi. Kawai haka ta sallame ni again salin alin ta yi min kyauta mai yawa. Sannan ta ce na ci gaba da karatuna za ta dinga biya min. Na yi ta godiya na tafi gidan Atine na sanar mata komai, ta ji daɗi. Sannan ta ce insha Allah za ta nemo min gidan musulmai. Hankalina kwance nake zuwa makarantata sannan muna zaman mu lafiya da Atine. Na ƙara wani wayewa ga kyauna ya ninka na da, na ƙara girma da tsayi, shape ɗina ya fito sosai. Duk wanda ya gan ni sai ya ƙara son sake ganina. Ina da ƙawayena na school Amina da Rahina yaran mutunci. Safara'u ma ta samu hutu yau ta zo za ta yi weekend a gida. Ta ce mutuniyar wannan kyau haka da alama an daina tunanin ɗan Bature.
Dariya na yi na ce, Anty kin ji ta ko? Ai yana raina har abada yarinya. Kin fara chat? Cewar Safara'u na ce Allah ya kiyaye. Wayata ta karɓa ta tura min Hausa novels iri-iri ta koya min yadda zan buɗe na fara karatu. Ai kuwa tun da na ji daɗin love iya love da koyon abubuwan rayuwa, yadda za ka kula da maigida na tuna idan ɗan Bature ya dawo haka zan dinga nuna masa love. Kawai sai na dage da karatu ba dare ba rana. Wata rana har masifa Atine ke min. Na waye sosai na ƙaru ta hanyar karatun novels, ina yin na school abina ras. Bayan sati 4 lokacin mun gama second semester ma ta yi mana registration da komai na level 2. Muna hutu ba mu koma ba. Atine ta rafka sallama ta dawo daga anguwa. Sannu da zuwa anty ya hanya? Alhamdulillahi ta ce sannan ta ce, kafin na zauna bari na miki albishir. Na samo miki gidan aiki gidan musulmai hamshaƙan masu kuɗi ne. Duk faɗin ƙasar nan an san da zamansu. Aiki ma idan kika samu a gidan to fa kakarki ta yanke saƙa. Hajiya Asiya ɗaya daga cikin matan mutumin ce take neman yarinya natsatsiya da za ta dinga mata girki, wacce ta iya girki da tsafta, girki ne kawai aikinki. Alhamdulillahi na huta zaman banza. Atine ta ce gobe a kai ki sai ki shirya naki ya naki. Family house ne sai kin yi taka tsantsan kin nutsu. Bari na baki tarihinsu kaɗan yadda na ji kafin idan kin je gidan ki gani da idonki. Alhaji Suleiman Araba Lagos shi ne cikakken sunan mai gidan. Idan kina jin rediyo ko news za ki ji shi saboda kuɗinsa. Dukiyarsa tun ta gado ce, shi kaɗai iyayensa suka haifa. Babansa da sauran ƙannen mahaifansa ko yayye duk ba sa raye sai yaransu. Ƙanwarsa ce ɗaya da yaranta mijinta ya rasu, tana gidan da yaranta, part ɗinsu daban. Yaran yayye da ƙannensa duk shi yake riƙe su suna gidan, kowannensu da part ɗinsu. Dattijo ne na ƙwarai mai kirki da son dangi ga kyauta. Ba shi da ilimin boko sai business na Allah tsine uwar mai ƙarya. Ƙasa-ƙasa ba shi da lokacin kansa. Babansa ya rasu sai babarsa tsohuwa da ta rage tsohuwa ce wacce take tarwatsa kan dangi, ba ta ƙaunar zaman lafiya. Kullum a gulma take, tana haɗa dangi faɗa, ba haɗin kai ko kaɗan. Haka kawai za ta haɗa gaba da fitina tsakanin jikokinta da matan ɗanta. Hajiya Khadija suna kiranta da Nana tsohuwar banza ce magulmaciya, shi ya sa jikokinta ba wani mutuncinta suke gani ba. Alhaji Suleiman Araba Lagos ɗan asalin Katsina State ne, Bafulatani ne usul kyakkyawa fari da shi. Araba Lagos matansa uku, matarsa ta farko sunanta Karimatu 'yar garin Adamawa ce. Karimatu akwai rashin imani, son kuɗi ga hassada. Dole mijinta ya mata abu ko ba ya so, saboda yana tsoron masifarta. Tana da yara biyar. Habib shi ne babba da matarsa Farida, yana zama a Abuja. Sai Saudat ta yi aure a Lagos. Sai Sadiq wanda shekararsa 26, ya kusa gama digiri a UK. Ammar shekara 19, yanzu yana Ukraine. Khairat auta 16 years, tana SS1. Sai ta biyu Asiya mai haƙuri, nutsuwa saliha ga hankali ba ruwanta. Araba Lagos bai damu da ita ba bora ce a gidan. Kowa taka ta yake. Yaranta shida. Kausar ta yi aure ita ma a Abuja. Yusuf shekara 26 shi ma a Paris ya gama digiri ya dawo gida. Saif shekara 23 yana level 2 a China. Khadija shekara 20 tana level 1 a India. Kabiru 17 yana SS2. Ahmad Auta 11 yana JSS 1 nan Najeriya. Yara ne masu tarbiyya ba ruwansu. Asiya 'yar Zamfara State ce. Sai Mowa amarya wacce ta fi kowa faɗa babu wacce ta isa ta kama ƙafarta wajen maigida, sai abin da ta ce anty amarya Maryam kenan.
Kyakkyawar Baturiya ce ta gaske, dattijuwa mai kyau, ga ta ita ma iyayenta.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawa zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.